Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, bai zo. Na? Magana wanda suke disturbing mutane, wani ya zo rana ita ana sallar da sallah su dinga ihu na bara, ya ce wallahi sai dai Allah ya isa kai sun hana su tasbihin su. Eh? Eh, wallahi ya ce to Allah ai.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi. A farko muna godiya ga Allah ta'ala da ya ba mu damar halartar wannan sallah. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya mana da baki ɗaya. Liman ya yi duba akan wato ainihin kunya. Al'ada ce ta musulmai tun farkon zamani har zuwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutanen ƙwarai a kowane lokaci, a kowane zamani za ka samu suna da kunya. Sun abin da muka rasa a wannan zamani akwai kunya. Kuma idan an dubi al'adar bature, shi baya da kunya aslan cikin al'adunsa. To cikin a karantarwarsa wanda shi muke bi, za ka samu akwai rashin kunya ce. Shigar da za ka yi zuwa makarantar ma akwai rashin kunya ce. To za ka sai yaro ya tashi baya da kunya, yarinya ta tashi baya da kunya, a zo auren da ita ma a nuna rashin kunya. Shi yasa al'umma za ta wahala idan ba ta ɗauko wata al'ada na kunya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda suke da kunya, kuma Allah ta'ala ya ba mu wato ainihin matsayin da zai ji kunya mu gobe kiyama ya azabtar da mu.
Amin.